أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa, cikon dai labarin mu na Usama dan Zaid, muna cikin bayani, bidiyon ya katse, sai mu ida a gurguje insha Allah. Wato muka ce dai Umar dan Khattab ya sanya masa habbai, ya sanya musu albashi da yake basu a kowane wata, wato ƙarshen wata. Daga ciki sai ya sanya ma Usama dan Zaid albashi he da ɗan shi Umar, wato Abdullahi dan Umar. Wanda Abdullahi dan Umar ya je tambaya domin ya ji dalilin da yasa aka yi fifita Usama dan Zaid akan shi a wajen albashi. Sai yake cewa baban wato Usama dan Zaid bai yi falala akan babana, bai ma'ana babana Umar yana da falala, yana da darajar shi, ta aka yi aka fifita wancan? Sannan kuma ni ma ina da falala ta, ta aka fifita wato Usama dan Zaid a kaina? Da Umar ya ji wannan dan shi na mishi wannan tambaya, sai ya ce mishi ai wato kai ka sani cewa ana kiran wato Zaid dan Harisa kenan hubbu Rasulullah, wanda annabi yake so yake ƙauna. Sannan Usama dan shi ana kiran shi wato hubbi Rasulullah, kenan masoyin masoyin annabi, wanda annabi yake so yake son baban shi. Ma'ana da ɗan da uba annabi na son su, yana ƙaunar su. To ka kai san da wannan. Shikenan Usama wato Umar wato Abdullahi dan Umar da ya ji haka cewa eh lalle fa annabi ya nuna ma Zaid so da ƙauna sosai, haka ma nuna ma ɗan shi wato Usama. Da haka dai kowa da falalashi, wannan ba zai samu kuma wato Abdullahi dan Umar ya yi jayayya, sai ga to bare ya kama bakin shi ya haƙuri ya shiru. Da haka dai sai aka ci gaba da taya a haka. To shikenan sai kasance sai Abdullahi dan Umar ya haƙura da abin da baban shi yake bashi na albashi 3,000 a wata, sannan ana ba zai da 4,000. To ana nan kuma Umar duk lokacin da ya ga wato Usama dan Zaid, kasancewar annabi ya sanya shi a matsayin wato komanda, kuma a cikin jagoranci akwai Umar da sauran sahabbai. Sai Umar yake cewa duk lokacin da ya haɗu da Usama dan Zaid sai yake ce mishi, wato yana kiran shi amiri, yana ce mai amiri. Kenan shi Umar yana ce ma Usama dan Zaid a matsayin amirikin shi, saboda ya zama komanda a rundunar da suke ciki tare da akwai mayan sahabbai. Sai shi kuma wannan Usama yana mamaki, Umar da ake ce ma amiral mu'minin gashi yana kira wannan matashi da suna amiri, sai kasance abin na bashi mamaki. To dai haka al'amarin Usama ya kasance, wanda sai Umar yana murmushi idan ya gamu da shi yana ce mishi ga amiri na wanda annabi ya naɗa a matsayin shugaba ko komanda a rundunar da muka kai hari ta Rumawa. Wato sai yake cewa annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya naɗa shi a matsayin amir gare mu, wato shine komanda a cikin rundunar da muka kai hari a ƙasar Rum. To sai Usama na wato dan Zaid na mamakin kasancewar Umar yana ce mishi amiri, wato shugabana. Umar yana murmushi kasancewar in ya haɗu da Usama, wato ya san duk da kasancewar shi matashi ne amma jarumi ne mai ƙoƙari, mai himma da zarumta. To dai haka dai lamarin ya kasance. Kamar yadda muka ji kuma Abdullahi ɗan Umar ya tambayi baban shi ya ji wato abin da yasa aka fifita shi wato Usama akan shi, ana bashi albashi fiye da shi. Wanda Umar ya nuna mishi kasancewar lalle wannan yana da matsayi, yana da darajar shi, kuma kowa ya san irin matsayin da annabi ya ba baban shi da kuma matsayin da ya bashi, kasancewar yana daga cikin wanda annabi ya nuna son su da ƙauna, wato son su da ƙaunar su da yake musu kenan, ɗan da kuma uban. Wato ana ce musu irin ana musu laƙani da wato wanda annabi yake so yake ƙauna kenan. Da haka dai Abdullahi ɗan Umar sai ya shiru kan bakin shi. Wannan dai shine ƙarshen labarin ƙissar Usama ɗan Zaid bayan yaƙi da aka yi na Rumawa, da kuma wato kasancewar Umar ɗan Khattab ya zamo amir na biyu bayan mutuwar wato Abubakar Siddiq. Ga kuma abin da ya na ba mutane albashi wato a cikin milkin da ya karɓa kenan, saboda an samu wadata a wannan lokaci, ana ba wasu wato kowa albashi daga cikin mutane, sahabbai kenan. Sai Malam ya ce haka al'amarin ya kasance ya kuɗiya na wato Umar ya yi wannan tsari, ya Wato tsara masahabbai wannan yana ba su albashi kenan. Sai ce wannan kissa ta wannan wato sahabi da Annabi ya so shi ya ƙaunace shi, ya kuma so baban shi ya ƙaunace shi, wato haka ta kasance ana mishi laƙabi bil hubbi ibn al hubb, wato masoyi dan masoyi. Usama wato dan Zaid kenan, dan Harisa. Allah ƙara musu yarda gaba ɗaya, wato ya sanya mu ya haɗa mu da su a cikin aljanna firdausi gaba ɗaya da dukkanin musulmi. Wato wannan shine ƙarshen labarin wato Usama dan Zaid insha Allah. Darasi mai zuwa na gaba sai mu shiga a wani tarihin kuma na wani sahabi wato daga cikin sahabban Annabi tsira da aminci Allah su tafi ta gare shi. Sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.